Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 19.
Nura Ado Suleiman.
Ba sauraro, barkanmu da wannan yammaci, ga kuma kanin labaran duniyar. Gwamnatin Saudiya ta zartar da hukuncin kisa kan mutane 81 a rana guda waɗanda ta samu da laifukan ta'addanci, adadi mafi yawa na waɗanda aka zartarwa da irin wannan hukuncin a shekarar bara. 'Yan ta'adda sun sake kai hari kan masu aikin haƙar zinare a Burkina Faso, inda suka kashe mutane fiye da 10. An fara taron tattaunawar sulhu tsakanin gwamnatin mulkin sojan Chadi da kuma ƙungiyoyin 'yan tawaye da na 'yan adawa fiye da 40. Gwamnatin Saudiya ta sanar da zartas da hukuncin kisa kan mutane 81 a jiya Asabar waɗanda ta samu da laifukan ta'addanci. Adadin mutanen da aka zartarwa da hukuncin kisan da ya zarce na yawan masu laifin da aka kashe a cikin ƙasar a shekarar ta gabata, matakin da ya janyo cece kuce daga masu fafutuka. Kamfanin dillancin labarai na Saudiya ya rawaito cewar an samu mutanen ne da laifuka da dama da suka hada da alaka da ƙungiyar IS da Alka'ida da mayaƙan 'yan tawayen Huti na Yemen ko kuma wasu ƙungiyoyin na 'yan ta'adda daban. Gwamnatin Ukraine ta ce akalla mutane 35 suka mutu yayin da wasu 134 suka jikkata a wani harin da jiragen yaƙin Rasha suka kai kan wani katafaren sansanin horas da sojin Ukraine da ke kusa da iyakar Poland. Da fara dai jami'ai sun ce mutane tara suka rasa rayukansu a farmakin, kafin daga bisani su tabbatar da karuwar adadin. To duk dai a kan yaƙin na ƙasar Ukraine, rahotanni daga ƙasar sun ce an harbe wani ɗan jaridar Amurka har lahira tare da jikkata wani a yau Lahadi a Irpin, inda yaƙin da ake gwabzawa tsakanin sojin Ukraine ɗin da na Rasha ya kazanta a yankin da ke arewa maso yammacin birnin Kiev. Kamar dai yadda likitoci da shaidun gani da ido suka tabbatarwa da kamfanin dillancin labarai na AFP. Wani likitan fiɗa da ke aikin sa kai a tsaron yankin na Ukraine ya ce ɗaya daga cikin Amurkawan ya mutu ne nan take yayin da yake ci gaba da jiyar ɗayan. Wata tawagar manyan jami'an Amurka da na China za su gana a gobe Litinin a birnin wato a kan iyaka dangane da yaƙin Rasha da Ukraine, yayin da fadar White House ta yi gargaɗin cewa Beijing za ta fuskanci raddi mai tsananin gaske idan ta taimaka wa Rasha wajen kaucewa takunkuman kare tattalin arzikin da aka lafta mata saboda mamayar da ta yi wa makwabciyarta. Taron na Amurka da China zai mayar da hankali ne kan tasirin yaƙin da Rasha ke yi da Ukraine kan tsaron shiya-shiya da kuma na duniya baki ɗaya. Har yanzu dai China ta ƙin Allah wadai da Rasha kai tsaye kan kaddamar da yaƙin da ta yi akan Ukraine.
RFI.
Rahotanni daga Burkina Faso sun ce 'yan ta'adda sun kashe mutane 11 a wani hari da suka kai kan wata mahakar zinare a arewacin ƙasar. Harin ya zo ne kwanaki 2 bayan makamancinsa da 'yan ta'addan suka kai a yankin, inda a ranar Alhamis suka kashe mahakan zinare 10. Wani mazaunin yankin ya shaida kamfanin dillancin labarai na AFP cewa a jiya Asabar ne gungun maharan suka kai farmaki a wurin da ake haƙar zinare a Baliyata. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina a Najeriya ta tabbatar da mutuwar wasu mutane biyar fasinjoji tare da jikatar wasu uku bayan da 'yan bindiga suka buɗe wa motar da suke ciki wuta akan hanyar 'Yan Tumaki zuwa Ɗan Musa. Kakakin 'yan sanda a jihar Katsina, SP Gambo Isa, ya tabbatar da faruwar al'amarin, inda ya ce su masu rasa jami'in tsaro ɗaya yayin da suka kwato shanu 30 daga hannun 'yan bindigar a lokacin da suka fafata da su domin daƙile harin da suka kaddamar. Bayanai sun ce daga cikin fasinjojin takwas da suka fito da ƙauyukan Koburawa da Kaigar Malamai da ke jihar ta Katsina, shida daga cikinsu sun dawo ne daga birnin Benin na jihar Edo inda suke aiki. Karamar hukumar Dan Musa da ke jihar Katsina na daga cikin yankunan da ke fama da matsalar tsaro. Yau Lahadi gwamnatin mulkin sojan ƙasar Chadi da ƙungiyoyin 'yan adawa da dama suka fara tattaunawar zaman lafiya a Qatar domin kawo ƙarshen matsalar tawaye a ƙasar da kuma gudanar da zaɓe. Firaministan ƙasar Chadi Albert Pahimi Padacké shine shugaban da kuma shugaban hukumar tarayyar Afirka Musa Faki Muhammad sun shaidawa mahalarta taron cewa dole ne ɓangarorin biyu su haƙura da wasu daga cikin ƙudurorinsu domin cimma kyakkyawar matsaya. Ƙungiyoyin 'yan tawaye da na 'yan adawa akalla 44 ne aka gayyata zuwa taron tattaunawar sulhun na Chadi da ke gudana a birnin Doha na ƙasar Qatar, wanda ya kamata a ce an fara gudanar da shi daga ranar 27 ga watan Fabrairu. 'Yan sandan ƙasar Kenya sun ce mutane biyar sun rasa rayukansu, wasu uku kuma wato 'yan sandan ƙasar Kenya sun ce mutane biyar sun rasa rayukansu, ciki har da ɗan ƙasar China.
Yayin da kuma wasu uku suka jikkata a lokacin da 'yan bindiga suka yi musu kwanton ɓauna a wani wurin aikin gini a yankin Lamu da ke gabar tekun Kenya. An dai kai harin ne a ranar Juma'ar da ta gabata a gundumar da ke kusa da iyakar ƙasar Somaliya. Ma'aikatan da 'yan bindigar suka afkawa na tsaka da aikin gina gada ne a tashar jirgin ruwa wadda za ta sada yankin na Lamu da Sudan ta Kudu da kuma wani yanki na ƙasar Habasha. Tun dai ƙungiyar masu kishin Islama ta Al-Shabab ta ɗauki alhakin kai harin. Mayakan Al-Shabab dai sun jima suna kai hare-hare a cikin ƙasar Kenya domin ramuwar gayya saboda tura sojojinta da ƙasar ta yi zuwa Somaliya a shekara ta 2011 a matsayin wani ɓangare na rundunar ƙungiyar Tarayyar Afirka domin fatattakar su. An saurari waɗannan labaran duniyar daga sashen Hausa na RFI, yanzu kuma sai shiri na gaba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da saduwa a cikin shirin Muhallinka Rayuwarka, wadda ke lalubowa gami da tattaunawa da masu ruwa da tsaki akan abin da ya shafi muhallin ɗan adam, canji ko ɗumamar yanayi, sai kuma uwa uba noma da kiwo, wadda ni Nasiru Sani zan jagoranta. A yau shirin dai zai duba batun ƙarancin takin zamani da tsadarsa a bisa kasuwannin ƙasashen Afirka ta Yamma, lamarin da ke zama babban cikas ga yankin wajen samarwa al'umma isasshen abinci. Daga 13 zuwa 14 ga watan Disambar bara, inda ministocin kasuwanci da noma na ƙasashe masu aiki da kuɗin sefa ko UEMOA da wakilan ECOWAS da na CILSS mai yaƙi da fari a yankin Sahel suka gudanar a wani taro a birnin Cotonou na ƙasar Benin da nufin samo mafita ga matsalar takin zamani da yankin ke fuskanta da kuma tsadarsa, ganin takin a yanzu ya fi ƙarfin talaka. Daga cikin ƙudurori tara da aka ɗauka shine bayar da kwangilar shigo da takin kafin 15 ga watan Janairun shekara ta 2022 don manoma su samu takin a kan lokaci kuma a wadace. Ganin noman rani kaɗai a yankin na buƙatar tan miliyan 2.400, abin da zai iya kaiwa har farkon aikin damina. Dukkan ƙasashen su soke duk wani haraji da ya shafi shigo da takin. Gwamnatoci su biya 'yan kwangilar da ke shigo da takin bashin da suke bin su. Ɗaukewa manoma duk wani nauyi da ya shafi takin. Ƙarfafa sanya ido don kada a shigo da taki na jabu. Sannan da yaƙi da masu zagon ƙasa kan takin da gwamnati ke sa tallafi a kai ta hanyar baiwa waɗanda ya dace. Waɗannan matakai na zuwa ne a daidai lokacin da shugaban Nijar Bazoum Muhammad ya yi jawabi ga 'yan ƙasar akan wannan matsala albarkacin bikin tuni da ranar jamhuriya, yana mai cewa:
Cette année, la pluviométrie a été déficitaire, exposant plus de 2,5 millions de personnes à une insécurité alimentaire et nutritionnelle sévère.
Shekarar bana damina ba ta yi kyau ba, lamarin da ya jefa mutane kusan miliyan 2.700 cikin matsalar karamcin abinci. Haka abin yake fannin ciyawar dabbobi, kusan rabin abincin da ya kamata ne aka samu. Shi yasa gwamnati ta ware sefa miliyan 160,000 na agajin gaggawa don siyan abinci na bayarwa kyauta, saidawa da rahusa da tallafi ga makarantu makiyaya da zai rihe watannin Nuwamba zuwa Maris kafin fitar da sabon tsarin da zai haɗa ƙasa baki ɗaya. A ɓangaren noma, za mu gyara gandarin noman rani tare da samar da kayan aiki na zamani, sannan da takin zamani isasshe kuma na ƙwarai don noma abincin da zai cike giɓin da aka samu. Za mu tallafa fannin kiwo ta hanyar samar da abincin dabbobi kan lokaci. Za mu samar da riyoji don mashayar ruwan dabbobi, haka da tallafi ga ma'aikatar kare gandun daji don yin aikin kashin haƙo da zai farfaɗo da ƙasar noman da ta zaizaye. Sannan da yaƙar ciyawar da ke mamaye filayen kiwo wacce ba ta da amfani ga dabbobinmu. Sai ɓangaren kiwon lafiya don yaƙi da ƙaramcin abinci ko tamowa ga yara. Wani bincike ya gano cewa Nijar na da biliyoyin lita na ruwan ƙarƙashin ƙasa, abin da ya maida ta ƙasar da ta yi ruwan ƙasa a yankin Sahel. Don haka a yankin Dallol kaɗai muna iya noma kadada miliyan 2 da za mu taimaka wajen wadatar da ƙasar da abinci. Za mu kawo kamfanonin sarrafa kayan gona a kowace jiha da zai samar da guraben ayyuka ga matasa. Ta waɗannan hanyoyi ne kaɗai za mu kawo ƙarshen dogaro wajen samun mahi yawan abincinmu daga ruwan damina.
Ce sera cela, la voie de notre salut et la fin du calvaire de notre dépendance Vis-à-vis de la pluie.
Domin samar da takin na zamani mai kyau kuma cikin rahusa ga manoma, gwamnatin Nijar ta fitar da sabon tsari a fannin sayar da takin, kamar yadda Shu'aibu Abubakar, gwamnan jihar Maradi, ya shaida a wani taron ƙungiyar masu sai da taki ta ƙasa.
Le Niger est un pays enclavé, loin des côtes maritimes. Les ressources en sol du pays sont fragiles.
Nijar ƙasa ce da ke nesa da gaɓar teku. Ƙasar noma ta sallace, ba ta bayar da albarkar noma kamar da. Nijar ta kasance ƙasar da ba aiki da takin zamani sosai, inda ake amfani da kilogram 3 kaɗai ga kadada, yayin da takwarorinta na ECOWAS ke watsa kilogram 12 ga kadada. Canjin yanayi ya sa yanzu noman damina da na rani ba su badawa sosai saboda sallacewar ƙasar noma. Domin samar da takin zamani da zai ƙarfafa ƙasar noma ne gwamnati ta hitar da sabon tsarin samar da takin a faɗin ƙasa tun 2018 ta hanyar mai da sai da takin hannun 'yan kasuwa masu zaman kansu. Kuma gwamnati ta kafa ma'aikatan da za su saka ido don nasarar wannan sabon tsari, kama daga OMEN da OTEN, hukumomin da ke saka ido kan kasuwanci da ingancin takin zamanin. Ofishin ministan noma ya yi dokokin kasuwancin taki daidai da na ƙasashen ECOWAS, yayin da 'yan kasuwa da ke sayar da takin suka kafa ƙungiya mai suna ANID, kuma aka ba su horo akan aikin, tare da haɗa su da ƙungiyar 'yan kasuwar takin ECOWAS WAFA. Yanzu haka akwai 'yan kasuwa sama da 100 da suka gyara takardunsu na kasuwancin takin zamani. Shi yasa muke kira ga sauran 'yan kasuwan na bayan hake da su shigo tsari. Yanzu haka buƙatar takin a faɗin ƙasa ya kai tan 100,000, alhali a 2017 ba ta wuce ta tan 27,000 ba. Alƙaluma daga jami'an kwastan ko duwan na cewa zuwa watan 7 na 2021 an shigo da tan 76,000, abin da ake ganin buƙatar na ƙaruwa cikin gaggawa. Shi yasa muke ganin 'yan kasuwar masu zaman kansu za su iya wadatar da ƙasar da takin zamani.
Ceci nous donne l'espoir de voir que le secteur privé pourra contribuer à l'approvisionnement du pays en engrais.
Sai dai yayin da magabatan ke wannan ikirari, ƙungiyoyin manoma na cewa wannan tsari sam bai gamshe su ba, saboda maimakon takin ya yi sauƙi, abin ya huce sanin manoma. Hassan Usman shine shugaban ƙungiyar manoma ta Sa'a, ƙungiya da mambobinta suka fi cin taki saboda noman aya.
Yanzu sabon kamar tahiya ce aka ɗauka ta taki, wadda sabuwar tahiyar nan ta zamanto ga yanzu ɗan tarnaƙi ma gare ta ga talaka.
Me ne tarnaƙinta?
Tarnaƙinta shine kamar yanzu irin yadda talaka sa'an nan kamar kake iya tahiya kamar nan kai ma kamar ka je ka sai taki da farashin da gwamnati ta tsaida. To ga yanzu ba haka nan bane ba. Yanzu sai aka ba wasu kama dama ta kamar su sai da taki, gwamnati ta jikinta, saboda kama masu wani jari wanda suke zubawa kamar can baya sun leko kamar sun ga jarin ake zubawa kamar masu sai da takin nan suna sama da faɗi ga jarin. Yanzu sai aka ce a yi sabuwar tahiya. Sabuwar tahiyar nan ita ce kama a buɗi kama masu zaman kansu, 'yan kasuwa da ƙungiyoyi maya wanda ke na ƙasa, kama a ba su dama ta kama suna sayan taki ga hannun gwamnati, su su je su saida. Gwamnati dai ta zamanto kamar ita ce ke shigowa da shi tana saida ma wa'annan mutanen, su ke saida ma talaka.
Kamar kun ce ku wannan ba ta gyara ku, me yasa?
Abin da ya sa ba ta gyara ga yanzu, in gyaran ya zo ya zo da ba ta gyara, na ce ma kamar takin gwamnati tana ba kamar masu saidawa, kamar masu zaman kansu, tana ba su shi a jika 12.5. Yanzu an so a saida ma talaka kenan duk bisa buhu shi wanda aka ba dama ya saida yana samun jika guda. Amma wannan jika ba ta isan mutanen, saboda mu nan wurin mun ga laihin gwamnati, saboda ba a ɗauki mataki ba na bi sau da ƙafa na wa'annan wa'anda aka ba dama su saida taki.
Yanzu nawa suke sayar mu taki?
Taki ba yadda ba shi iri, tunda yanzu takin za ka zo ka tarra shi jika 17.5, jika 18, har jika 20. Kaga haka nan ba ba. Saboda Allah an so a ce kamar yadda aka zo da tsarin ga ya zamanto a ce talaka ya ji sanyi, tunda yan uwan shi ne yan kasuwa wanda suka samu kamar dama ta saida su suka samu wannan da izinin.
Kamar ku da ke noma kamar na aya da sauransu, kuna amfani da taki mai yawa, ya ne harka take a yanzu?
To gaskiya harkar na yanzu bakin gwalgwado Talaka ya ɗan ɗanɗana kuɗa ta cikin yanayin ga. Amma in gyara ya biyo baya, to ya biyo. Amma abin da za na gaya maka, mu in ba ta hanyar ba nan kamar cikin Maraɗi, in ba ta hanyar kamar Federation Sa'a ba, na tabbatar ma babu wani wanda ke za a ce maka ya sai da taki da farashi mai sauƙi sauƙi irin namu. Talaka nan ne za a zuwa ya same shi.
Nawa kuke saida ku?
Mu na ce ma ya danganta da kamar yadda take ya shigo. 13.5 ke hito mu, dangance da kamar abin da muka kashe na mota da kamar 'yan dako da mangaza inda muka ɗauka na sanya shi. Shine muke wannan kiyasi mu gani menene ya kamata mu ɗora. Mu kullum abin da muke yi ba abu ba ne ba wanda za mu ci kamar mun ɗora wata dogon riba don saboda kamar mu samu mu yi arziki da wannan abun. A'a, riban mu ita ce talaka ya unhwa da wannan abun ka abin ya gagare shi.
Mun gode.
Eh, insha Allah.
Bubakar Hassan shine shugaban ƙungiyar manoman rani ta Niyya, ya kuma ƙarfafa batun tsadar takin ne ga manoman rani.
Zancen harkar taki, mu gaskiya babban matsala ce da gare mu. Baicin gashi ya yi tsada, kuma ba a samun ingantaccen taki. Yanzu dai talaka dai gaskiya fi sibillah ba iya siyan taki. Ka 20 dole sai ka kewaye ka je ka sauyi an tiyoyi tiya ɗaya, biyu, uku, haka nan dai ba dan ya wadata ba.
Wasu lokutan gwamnati na cewa za ta saida shi da farashi mai rahusa, musamman a wannan lokaci da aka fara wannan aiki na noman rani. Kamar ba ku sami takin ba ne na gwamnati, ɓangaren gwamnati na rahusa?
To mu dai ɓangaren gwamnati taki na rahusa gaskiya ba mu same shi ba. Ba mu same shi ba. Tunda na yanda ya kamata in dai ya zo, mu manyi masu jagorancin kungiyoyi mu ya kamata a nema a kwatanta mu, to gashi ya zo, ku zo wuri kaza, ko kuma ma musamman ana iya hidda mu namu kaso in ya so a saida ma duk kowane ne.
Yanzu a ɓangaren shi noma yake, musamman kana batun cewa talaka bai isan taki.
Eh, to haka muke yanzu abin da muka tun da wanga takin zamani ya fi ƙarin mu, yanzu dole muka koma wurin jiya noman goji, muka koma ga takin mu na gargajiya na shanu da tumaki, shine muke abin nan.
Yanzu me fatan ku?
A mu fatan mu, abin da muke fata gaskiya gwamnati ya sa hannu. Can da gwamnati ke tallafa taki yana zuwa da sauƙi. To yanzu gwamnati ya janye, an ba 'yan kasuwa. To aka ce ko ɗan kasuwa sai abin da ya gada. Shi ke sa shi ma duk abin da kashe-kashen da suka yi sai su dora. A ƙarshen abin dai mu ke talaka, mu ke aiki da taki, mu ne ke ɗaukan nauyin komi da komi.
Wato haraji ya mataki yawa.
Haraji ya mataki yawa. In ma ka gane ma harajin ba 'yan kasuwa ba, mu ne manoma gwamnati ke ɗora ma haraji maimaki ya sauƙaƙa mu.
Tuni dai ƙananan manoma suka sake dabara ta hanyar amfani da takin gargajiya na ruwa sannan da shara da suka fi sauƙi. Attahiru Lawali, ƙaramin manomi da ke Muwaliya a Maraɗi, ga abin da yake cewa.
Eh, gaskiya akwai matsalar taki. Da dai in ka je gidan gona kai tsaye kana samu taki, yanzu kun gaskiya abu ya dan canza. Shi ya kai ma muka ta bincike samun taki na ruwa. Akwai wani taki da ake kawo sifar guru. Da dai ba mu kula da shi ba saboda rashin samun wanga, yanzu hawan gama ya kai shi muke amfani da shi.
Na ruwa.
Na ruwa ba.
Yanzu shi takin nawa kuke san shi?
To na ruwa litirkin shi guda yana kai shi 8 ake sayar shi. Kuma zai maka aikin da buhu ma bai ma aikin shi. Da 13.5 muke sayan shi, yanzu kuma 15 ma baka samun shi. Sai ka hannun yan kasuwa tunda kai ma tuwar kawo taki sai sa'a to abubuwa suka lalace. Kuma gwamnati muna roƙon shi da dai takin ne bar shi ga kan shi ya haka shi ga yan kasuwa. To abin da ya sa shi ɗan kasuwa, ka san an ce ba ɗan kasuwa ne kullum kaɗan ba ta mushi. Shi kun gwamnati baban kowa ne kenan, yana da kyau a ce a bar ga hannun gwamnati, a hidda daga hannun yan kasuwa, a bar ga hannun yadda ya kamata da manomi ya je kai tsawon haka so taki yanzu zuwa gona shi kawo yanzu ko yanzu.